Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna sauraron duka shirye-shirye daga Mankal TV. Ku danna subscribe, sai ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. A yanzu Buhari ya yi magana kan kisan gillar da Boko Haram ya yi wa ma'aikatan SEMA guda biyar. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai da kisan gillar da mayaƙan Boko Haram suka yi wa ma'aikatan hukumar ba da agajin gaggawa SEMA guda biyar a jihar Borno. Kusan wata ɗaya kenan da mayaƙan Boko Haram suka yi garkuwa da ma'aikatan. Shugaban ƙasar, a wata sanarwa da ya fitar a daren ranar Laraba ta hannun Garba Shehu, ya miƙa ta'aziyyarsa ga iyalan ma'aikatan da suka rasu. Shugaban ƙasar, wanda ya roƙi Allah ya ba iyalan juriyar wannan babban rashi da suka yi, ya kuma tabbatar wa iyalan cewa gwamnatinsa za ta yi iya mai yiwuwa domin kawo ƙarshen Boko Haram. Shugaba Buhari ya kuma jajanta wa hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar SEMA
waɗanda mummunar waƙi'ar ta faɗa kansu.
Buhari ya gode musu akan jajircewa da suke yi kullum wajen kai tallafi ga waɗanda harin Boko Haram ya shafa a arewa maso gabas. Ya kuma ba su tabbacin cewa jami'an tsaro za su ci gaba da aiki da hukumar kafaɗa da kafaɗa domin ganin cewa irin wannan ba ta sake faruwa ba a jihar.